Bismillah, bismillah, alhamdulillah. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Thumma amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo wato ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biye masu ba tare da kushe ko hasada ba ko ƙazafi da yarfe har izuwa ranar sakamako. So yan uwa, akwai ɗan tsokaci da zan yi akan wannan maja ko haɗin kai ko kuma ka ce haɗin baki da yan uwanmu sufaye suka yi da masu suka har ma da yan shi'a da suka yi. Abu na farko, mu mun ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala akan hanyar da muke kyakkyawan zaton ita ce hanyar Allah, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar alƙur'ani mai girma, hanyar maganar da ta fito daga hasken baki na ma'aiki alaihi salatu wasallam mai albarka da tsarkin maganarsa da tsarkin jikinsa, salawatu rabbi wa salamu alaihi. Alkitabu wa sunna. Wannan mu haɗuwar da kuka yi sai ta ƙara mana wato imani akan imanin mu, liyazdadu imanan ma imanihim, kamar da wancan aya ta faɗa. Sannan aya sai ta ƙara mana faɗar Allah subhanahu wataala da Allah ta'ala da Allah yake cewa wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yuridullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. To mu wannan abin da ya kara mana kenan, abu na farko kenan. Abu na biyu shine yadda wato mutumin da yake rushe hadisan manzon Allah kwandemin darasin da masu suka yi a tafsirul Qur'an bil Qur'an wajen darasi 200 da ɗoriya yayi, 200 da ɗoriya yayi, wanda duk ranar da ya fito babu wata rana a cikin wannan darasa 200 da ɗoriya wanda bai yi kushe ko ƙazafi ko suka da kushe maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo a cikin hadisai ba, hatta mu'ujizarsa ta zuwa abin da ya shafi wanda aya ma ta faɗi wani ɓangare na subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Hatta wannan ɓangare na Isra'i da Mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan ɓangaren ma ya da shi rushe shi, wanda ba mu ji su ba yan uwanmu sun yi ƙalubale akan wannan ba. Sannan a cikin wannan ta saka raddin da muke masa ta sa ya tsorata ya firgita na san a yi mana mu yi zama da shi a yi tutsiye a kansa akan in dai abin da yake faɗa yana da gaskiya a sa live duniya ta gani. To wannan ta sa ya tsorata ije ya haɗe da Muhammadawa. To abu na farko da jan hankalinku akan wannan haɗewa shine ku sani kafin ku ɗauki ɗalibi ɗaya na masussuka, wallahi shi ya ja 100 naku, dan a cikin ku dama yake gwagura, shi yasa yake ganin in ya ma ya faɗa da ku ba zai ci nasara ba, amma faɗa da ku a ilmance yana ganin ma ya fi sauƙi. Ban taɓa jin wanda ya taɓa kamanta littafin Jawahirul Ma'ani ba da cewa constitution ne na 'yan ɗariƙa sai shi. Shi ne na fara jin ya faɗi wannan, wallahi ni dai a wajensa na fara ji cewa constitution ne ma na. Sannan abu na biyu shine dan abin za mu iya ce masa ma haɗin baki ne ƙwarai da gaske. To mutumin da izo in ruguje kalmar shahada, an san babu wani abu da yake iya rinjaya kalmar shahada, ko menene aka haɗa shi da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi, babu wannan abu da zai iya rinjaya wannan abu ko menene shi, domin wannan kalma tana da nauyi da girma a mizani da sikeli. Amma ya zo in ruguje ta, ya haramta ambatanta lokacin da mutum zai shiga musulunci. Mun sa bidika a fejikanmu, an sani a baya sosai. Ya ruguje wannan kuma kalmar da ta bashi haushi ko yake son yi suka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. Kuma a wani bidiyon ya ce rubuce take ma cikin Qur'ani, amma kuma ya ce shiri ce. Ma'anar shiri ko yanzu da ake cewa shirin Fina-finan Hausa. Me ake nufi da shiri? Ana nufin gaskiya ne abun? Ana nufin tabbatacce ne abun? Ana nufin ba gaskiya ba ne ba? To ya ce shiri ce. Kuma abin mamaki ya ce yana cikin Qur'ani. To ya ikhwani fillah, ku duba wannan abun. Abu na gaba, mutumin nan ya zo ya ruguje shika-shikan musuluncin da bakin da baya ƙarya. Ma'aiki alaihi salatu wasallam ya faɗe su guda biyar, shi kuma ya ruguje su ya ce guda ma uku ne. Ya ce da aka kawo wannan na hadisi na manzan Allah da ya faɗa ba a kawo uwa da uba ba, in ban manta ba haka ya faɗa. Sannan mutumin nan ne fa muka saka bidiyonsa, odiyansa akan cewa Annabi alaihi salatu wassalam wato ya mutu ana bin shi bashin wata tambaya kwana ɗaya in ji sa. Kafin ya faɗi wannan kalma sai da ya koɗa kansa, ya wasa kansa, ya girmama kansa, ya ce babu wani gidan rediyo da a duniya yake bin shi ƙwarar tambaya. Sai ce duk amsa ce sun kawo, magana sallah ce sun ba da amsa. Sai ce amma Annabi a'udhu billah ya mutu yana ana bin shi bashin tambaya. Ya ce ko ba haka ba ne ba, ya sa Malam Salu ya ja masa ya sa'alunaka an sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi, ya kawo ta a matsayin ita ce ayar da a cikin ta wai aka ga an bi Annabi bashin wata tambaya kwara ɗaya, amma shi masu su kaf gidajen rediyo da program da aka yi da shi ba a taɓa bin bashin tambaya ba. Wannan kaskantar da manzan Allah ya ko girma manzan Allah, shi ma ba mu ji wani sufi ba ya fito ya bayani akan wannan. Ko dai kun yarda da abin da ya faɗa ko kuma ku yi ta'assubanci akan wannan magana. Abu na gaba, ya zo ya ruguje ceto. Duk mutumin da ya ruguje ceto duka, har ma ya ce an ce Annabi zai yi ceto, shi ma ɗin bai ga matsayi da mu'ujizar ma'aiki alaihi salatu wasalam ba, sai ya ce to babu ceto, ya ruguje ceto gaba ɗaya. Ya ce in dai ka ga an yi wato wani ya ceci wani ko Annabi alaihi salatu wasalam ya ceci mutum daga wuta, ya ce so ne ya sa Allah ya sa mutum wuta, ya ce muƙaddara, ya ce ƙi ne. Ya ce shi kuma zala fito da kai da zai yi ya cece ka so ne, ya ce to, ya ce to kaga Allah da Annabi wato an yi faɗa, an yi rigima, haka ya faɗa. Da haka kawai ya ruguje ceton manzon Allah sallama. Almuhim, idan aka ruguje ceton manzon Allah sallama, gaya min wani sufi ko waliyi da shi kuma zai iya ceton wani. To kaga wannan ma ba mu ji kun fito kan wannan maganar ba, tunda shi in ma maganganu ne nasa, wala Allah kila wasu na baya ne, wasu kuma sababbi ne. To me yasa kuke yadda da tsofaffin magankaratuttukan wasu malamai na sunna, amma kuma ba kwa gasgata kuma maganganun sababbin malaman tatsine a yanzu? Mun ji irin zagi da suka yi, mun ji yadda malamin sa dan Gungu a billah ya kamanta maulidin Shehu Ibrahim Kaulaha da maulidin ma'aiki alaihi salatu wasalam, ya kamanta shi da rikakken kare, duk ɗaya ne, wal iyazu billah. Ba mu ji kun yi magana kan wannan ba. To sannan shi kuma da yake ƙaryata cewa ƙungiyanci haramun ne, da yana ƙur'ani zalla, shi ma yanzu ya dawo cikin Muhammadawa. Yanzu magana ƙur'ani zalla ta rushe, mu ko a nan mun samu ladanka daga koma cikin 'yan Muhammadawa. Sannan abu na ƙarshe akan 'yan Shi'a, ya ce ba a yi Sayyidina Husaini ba alaihi salatu wasalam, ba ma a san an yi ba, magana an kashe shi ko an yi wani rigima a lokacin ko an yi kaza, ya ce ƙarya ne. A nan ya tashi kan Ahlul Baiti duka gaba ɗaya, kuma ya ƙaryata abin da ya zama tabbatacce ne, kuma ya maga kun yi haɗin baki da shi. To don haka gaskiya wallahi kun yi raguwar dabara, ni a fahimta da tunanina. Sunnar Manzon Allah sallama dukkan wasu ƙungiyoyi za ku ga suna gaba da ita, suna rusa ta, suna masu ƙazafi da yarfe, amma da ƙarfin ikon Allah sai Allah ya cika haskensa na sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallam, yanda yake kare ayoyin Alkur'ani haka Allah yake kare furici na manzon Allah sallama mai tsada daga mutum wanda yake mafi daraja, mafi albarka, mafi mu'ujiza da karama, shine ma'aiki alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon kauce masa da nisanta sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.